Shekarunmu Ɗaya, babi na 60. Bismillahirrahmanirrahim. Ahyan kuwa sai da ta yi sallar azahar sannan ta wuce side ɗin iyayen nata. Asma'u da Khadija na gefen tap suna wanki. Suna ganin ta Asma'u ta ce, "Oyoyo antinmu." Ta saki murmushi tare da cewa, "Wanki kuke yi ne?" "Eh, tun ɗazun Yaya Nura ya shigo ya ce tare kuke. Har ma ya fita baki shigo ba sai yanzu?" "Ina can wajen Mami ne, shi ya sa." Khadija ta ce, "Anty Ahyan, ina wuni?" "Lafiya ƙalau." Ta faɗa tana zaro kuɗi 'yan 1000 daga cikin jakarta. Ta miƙa musu, ta ce ku raba. Suka amsa suna mata godiya. Kafin ta wuce falon Mama. Tana zaune tana waya da Amma, wacce a yanzu tuni ta saduda. Saboda mai gidanta da ya yi mata jan ido, da nuna mata cewa muddin ta yi sanadin kashe auren Zainab ko Ahyan, to ita ma nata auren sai ya mutu. Kar ta ga sun tsufa tsaf zai iya rabuwa da ita. Sannan ga shi duk cikin dangi da suka zo wajen tarewar Ahyan, sai yaba gidan da Ahyan ɗin take suke yi. Har Amma ɗin ta ƙi yadda ta tambayi Uncle Mustapha ya nuna mata cewa nan gaba insha Allah za ta yi mamakin abin da Dr. Nura Darma zai zama. Sallama Mama ta yi da Amma tana ta kallon Ahyan. Abinka da manya, har ta gane tana da juna biyu. Sosai ta ji daɗin ganin yadda 'yar tata ta ƙara murjewa da gogewa. "Mama, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya gidan?" "Alhamdulillah. Abba baya nan?" "Eh, sai zuwa yamma zai dawo." "Ok, ai ina nan sai dare za mu tafi." "To shi kenan, Allah ya kai mu. Ai Nuran ya shigo yanzun ya ce min wata mai zuwa za ku tafi Indiya." "Eh, insha Allah. Ina fatan babu wata matsala ko?" "Babu komai Mama." "To ki dai dage wajen kyautata masa da kuma biyayya. Mijinki na son ki da ƙaunarki Ahyan. Tun bayan komai ya sauya, kowa ya san wanda kika aura. Har azumi na yi, na gode ga Allah, saboda Nura ya kai duk inda masoyi na ƙwarai ke kaiwa, kuma da shi kika dace." Ta shiga labarta mata ganin Mubarak da ya yi na farko yana binne wani abu, da kuma irin rubutun da ya dinga yi mata yana aikowa da shi a bata, da kuma magunguna da ya dinga badawa a bata na taimako. Shiru kawai Ahyan ta yi tana jin tsananin sonsa da ƙaunarsa yana ƙara bin ko'ina na jikinta. Dama haka Bros ya ba ma rayuwarta irin wannan gudunmawar? Lallai shi ɗin masoyi ne na haƙiƙa. Tana wannan tunanin Hamza ya shigo da gudu ya ce, "Anty Ahyan, Yaya ya ce ki zo ki ci abinci." "Ni fa a ƙoshe nake, Mami ta bani abubuwa, bana jin yunwa." "Ki dai je kamar yadda ya ce ko?" Ba musu ta tashi ta fita. Mama ta yi murmushi tana musu addu'ar ci gaba da samun zaman lafiya mai ɗorewa. Yana zaune kan kujera ya cire hularsa, ya tsare ƙofar shigowa cikin falon da ido yana kallo. Yayin da Mami na kicin tana aikinta. Ahyan na shigowa, idanunta suka yi mata tozali da shi. A tare suka sakar ma juna wani irin tsadadden murmushi. Ahyan ta shagwaɓa fuska tare da cewa, "Bestie, shi ne ɗazun ka yi tafiyarka ko?" "Sallah na je na yi bestie. Zo ki ji, ga tsarabarki." Ba musu ta zo ta zauna gefensa, ta kama hannunsa guda ta sumbata. Tana faɗin, "I love you so much, my sweet husband. You are my everything." Rungume ta yayi yana faɗa mata zafafan kalaman soyayya. Ta lumshe ido, suna shaƙar ƙamshin turarukan jikin juna. A hankali ta ce, "Bara na kawo maka abinci da ruwa." "To shi kenan bestie, dama yunwa nake ji. Ni dai bana ji, Mami ta cika min cikina." Ta faɗa tana masa gwalo. Za ta gudu, ya yi kamar zai biyo ta. Ta saka dariya tana shiga kicin ɗin. Bata jima ba ta dawo riƙe da tire da ta jero masa drinks da plate ɗin abincin a gefe ɗaya. Yana ta kallon ta ya miƙe tsaye zai amsa. Sai ta ƙi bashi. Ta duƙa ta ajiye a gabansa tana murmushi ta ce, "To zauna ka ci, Mutumin kirki. Ba musu ya zauna ta zuba masa ruwa. Yana cin abinci yana kallon ta, suna sakar ma juna tattausan murmushi. A haka Mami ta fito riƙe da plate mai ɗauke da wainar fulawa ta ce, "Ahyan, ga wannan ki ci." Ta faɗa tana ɗan murmushi, saboda dai ta san mai ciki da son kayan kwaɗayi. "Sannu Mami, kar a kuma dafa min komai. Yau ni ce zan yi girki a gidan nan." "A'a, na ma kusan idarwa. Ki yi zamanki ki huta." "Wai Mami, ni baki ganni ba ne?" Tana ‘yar dariya ta ce, "Na gan ka mana, me zan maka?" Ahyan ta ƙyalƙyale da dariya tana masa gwalo. Ya harare ta. Mami ta wuce tana musu dariya. A ranar sai bayan sallar isha'i suka koma gida. Bayan Ahyan ta gaisa da iyayen nasu maza. Kowanne sai da ya mata alkhairi. Duk yadda Dr. Darma ya so ya ƙyale Ahyan a wannan dare, yadda ta dinga nuna masa tarairaya, bai san lokacin da ya afka mata ba. Bayan shekara 10. Dafe yake da gefen kafaɗarta suna saukowa daga matattakalar jirgin, yana sanye da suit baƙaƙe, ya yi kyau sosai. Hamshaƙin matashin likitan mata da ya yi suna a duniya, wato Dr. Nura Kabir Darma, wanda a yanzu yake da shekaru 38 cif a duniya, ya ƙara kyau da cikar kamala da kwarjini. Ya yi ƙiba ɓul da shi, saboda samun natsuwa da kwanciyar hankali, haɗe da samun isasshiyar kulawa a wajen matarsa. Ga wani haske da gogewa da fatar jikinsa ta yi. Na bi matar da ya dafa da kallo, wacce ta shirya cikin jallabiya baƙa mai masifar kyau da tsada, ta yana kanta da mayafin. Fuskarta kawai ake gani da tafukan hannayenta. Ashe wai Ahyan ce da ta ƙara zama hamshaƙiyar mace, ta yi ƙiba sosai kamar ba ita ba. Sai dai da alama jan ajinta da izzar nan tata na nan daram. Tana saɓe da bebinsu da bata fi wata 2 da haihuwa ba. Bayansu kuma yara guda uku ne. Babbar 'yarsu mace 'yar shekara 9 da ƙannenta maza biyu. Duk suna sanye da suturu na alfarma suna biye da su. Kowannensu fuskarsa ɗauke da annuri saboda murnar shaƙar ƙamshin ƙasarsu ta haihuwa da suka yi. "La, Daddy, har da su Uncle Khalil kenan aka zo tarbar mu," cewar Ahyan tana murmushi. "Haka ne, kuma ban ce ki yi hugging ɗin kowa ba. Ki duba ki ga yadda suka zama ƙatti, kowanne da matarsa da ɗansa," ya faɗa cikin kamilalliyar muryarsa, yana bin ta da kallo, fuskarsa ɗauke da tattausan murmushi. "Bestie, ba za ka daina wannan kishin naka ba ko? Sai dai idan mutuwa na yi, to zan daina," ya faɗa yana sakin murmushi. Suna ida saukowa, ya yi hugging Mu'az da ya riga kowa isowa gabansu. Khalil da Abdul Aziz kuwa wajen yaran suka nufa, kasancewar sun san su ta waya idan suna video call, sannan kuma suna turo pics nasu. Shi ma Dr. Darma ya tura musu na yaran. Sai dai yaran ba su cika jin Hausa ba, daga Indiyanci sai Turanci suke ji. Bayan su Khalil sun kwashe kayansu suka shige mota. Mu'az ya yi mamaki da ya ji yadda Ahyan ke magana da yaren Indiyanci. Ya saki murmushi yana kallon Dr. Darma da ke gefensa ya ce, "Abokina, ka ce da kun ƙara jimawa, ku ma da kun manta da yarenmu sai Indiyanci kawai ko? Kamata ya yi ka yi wa uwargidan ƙanwa da Ba'indiya mana. Ni dai ba ruwana, kar ka ja mun darinta ya motsa. Bestie, kina jin abokina ko?" "Ina jin sa Daddy, amma ba zan ce komai ba, tunda kishiya yake mun fata." Duk suka yi dariya suna ɗaukar hanyar zuwa gida, wato gida biyu, kasancewar a nan za su sauka su fara gaisawa da mutane, sannan su wuce gidansu da yamma. Za su yi taro na murnar cika shekara 10 da aure cif da suka yi. Kasancewar tun bayan sun tafi tana da shigar cikin yaro, ba su kuma dawowa gida Najeriya ba sai yanzu. Sun yi zamansu a can. Dr. Darma da suka ga ya zama babban ƙwararren likitan mata, sai suka riƙe sa.
Shi kuma ya biya gwamnatin ƙasarsa kuɗin da ta kashe masa ya yi karatu. Sai ya ci gaba da aiki a can da kasuwancinsa. Sai ga shi cikin ikon Allah yana turo da kuɗi a nan. Sannu a hankali har aka gina masa tashi a cikin shekara 2 kacal. Aka yi aiki aka gama last month. Yanzu bikin buɗe asibitin ya rage a yi. Tun suna a can, suka je Saudiyya da wasu ƙasashen yawon hutawa. A yi faɗa a yi daɗi. Haka dai suke rayuwa a Indiya, suna matuƙar kulawa da tarbiyyar yaransu. Yayin da Dr. Darma ke kulawa da ilimin yaran na addini. Babbar 'yarsu ta ci suna Zainab Amna, sai jaririyar Maryam Arfat, sai mazan Muhammad da Ahmed. Tunda suka doso cikin layin Bayajidda Road, Ahyan ke murmushi tana kallon layin tana girgiza kanta. A ranta ta ce, "Allah sarki rayuwa." Ta bi bangon gidan nasu da kallo har zuwa bakin gate. Mu'az ya yi horn, gateman ya zo ya buɗe. Masha Allah, gida biyu ya yi mugun canzawa, kamar ba shi ba. Komai ya ƙara zama mai kyau wato a cikin gidan. Duk abin da ke akwai wannan sashen, haka ma wannan sashe akwai shi. Don yanzu bayan Dr. Darma, Khalil da Abdulaziz kowa na da abin hannunsa. Mama an haɗe mata ɗakinta da falon Umma. Sai bedroom ɗin Umma aka maida shi ɗakin yara. Sun zama 'yan gayu, ko haraban gidan motocin hawa kusan guda shida ne a fake. Tunda aka ji hon ɗin motoci, Mami da Mama da Asma'u da matar Khalil da ta Abdulaziz sai kuma Khadija, duk suka fito suka tsaya a harabar gidan. Asma'u da uban tsohon cikinta na uku, ga yaranta duk mata guda biyu gefenta. Ita ma ta yi jiki shar da ita, saboda tana hutawa gidan AA, yana kuma kulawa da ita iyakar iya ƙarfinsa. Shekara 8 kenan da aurensu da AA, yayin da Khadija shekaranta 5 yanzu da aure da yaranta biyu. Mubarak kuwa tun last month ya fito daga gidan yari. Duk wanda ya gansa dole ya tausaya masa. Idan ka gansa yanzu za ka ɗauka ya girmi Dr. Darma saboda yadda jikinsa ya lalace. Iyayen sun masa faɗa da nasiha sosai. Yanzu haka an yi magana idan Dr. Darma ya dawo, za su je a yi magana da iyayen yarinyar da ya yi raping nata, zai aure ta, saboda har yanzu ba ta yi auren ba. Umma kuwa tana nan zaune gida har yanzu. Bayan ta shekara 2 da rabuwa da Abba ta yi aure. Uwar gidanta ta ƙona ta da ruwan zafi saboda ba su zaman lafiya. Sai ta fito suka rabu da mijin. Dama haƙuri take yi, ba wata tsiya yake mata ba. Daga nan ta zo har gida ta roƙi Abba da Mama gafara, har ma da su Ahyan. Suka ce sun yafe mata, saboda darajar 'ya'yanta. Ta so Abba ya maida ita ɗakinta, amma ya ce ya gama zama da ita har abada. Taimako dai yana yi mata iya ƙarfinsa. Haka ma Khadija da ke gidan aurenta, ita ma tana ƙoƙarin taimaka mata. Wannan kenan. Ahyan da suka fito daga cikin mota ta miƙa ma Dr. Darma bebin, ta kwasa a guje ta nufi wajen Mami ta rungume. Ta rungume ta tana dariya. Gaba ɗaya yaran suka nufi Mamin da Mama. Nan fa kowa ya rikice da murna. One by one, haka suka dinga gaisawa da mutane. Kamar daga sama, Ahyan ta ji ana faɗin, "Anty Ahyan." Ta juyo suka yi ido huɗu da Mubarak, da ya yi wata iriyar rama da baƙi. Haƙoransa duk sun dafe saboda rashin wankewa. Khadija da ta lura da Ahyan na mamaki ta ce, "Yo ai anty ya zama mutum a nan tsawon wata guda." Ahyan ta sauke ajiyar zuciya, ta matso suka gaisa tana jin wani irin tausayinsa a ranta. Ta jawo yaran nata ta nuna musu shi. Saboda shi ne kawai ba su sani ba. Ta ce, "Kun ga wannan? Shi ma uncle ɗinku ne, kamar su Uncle Khalil. Kuna ji na?" Duk tana maganar ne da Indiyanci. Su Asma'u na ta dariya, wai su ma za ta koya musu. Daga bisani, gaba ɗaya su Ahyan suka yi sashen Mami da nufin su ci abinci su huta, sannan su tafi nasu gidan a ci gaba da hidimar murnar cika shekara 10 da aure da suka yi.
Misalin ƙarfe 4:30 na yamma, gaba ɗaya harabar gidan Dr. Nura Darma ya ƙawatu da decoration na alfarma. Ga tables guda takwas da mutane za su zauna. Daga nesa kuma wata kujera ce guda biyu ajiye.